A yau za mu ɗauki karin magana na 31 wanda ke cewa a san mutum a san cinikinsa, in ya bari a san ya daina. Abin da wannan karin magana ke nuni shi ne idan aka san mutum, ya kamata a san shi da dukkan ire-iren ɗabi'unsa, masu kyau ne ko marasa kyau, wato ya kasance babu wani abu da yake a ɓoye ga mutane dangane da shi waɗanda ba a san su ba. Komai da komai nasa, sirrikansa duka a sani, wato ko da ta ɓangaren iyalinsa, ta ɓangaren abokansa, ta ɓangaren danginsa, gaba ɗaya a san shige da ficensa, a san abubuwan da yake iya yi da waɗanda ba ya iya yi, a san abubuwan da yake so da kuma waɗanda ba ya so, saboda mutanen da ke tattare da shi a duk lokacin da aka aikata wani abu za a iya cewa wane ne ya aikata domin irin ɗabi'arsa kenan. A san kuma cewa idan ba irin ɗabi'unsa ba ne za a ce to ba shi ne ba, saboda ba a san shi da irin wannan ɗabi'ar ba. Ko da ta fannin sana'a ce, idan aka san irin sana'ar da yake yi, ake buƙatar masu irin wannan sana'ar don su aiwatar ko a amfana daga irin sana'a ko su su amfana daga iya sana'ar tasu, to kai tsaye za a nemo shi saboda an san cewa wannan fannin tasa ce. Kenan aƙalla duk irin fannin da mutum yake bi ko yake yi ko ya ƙware a kai, to ya kamata kowa ya sani, saboda idan ana neman ƙwararre ta irin wannan fannin za a nemo shi. Kenan a taƙaice mutum ya kasance tsakanin shi da abokan hulɗarsa, abokan mu'amalarsa, ya kasance babu ɓoye-ɓoyen wasu abubuwa muhimmai da ya shafi rayuwarsa ta ɓangaren sana'a da sauran mu'amaloli, don idan wata rana ta kama ana buƙatar ire-irensu domin su gudanar da ayyukan da suka ƙware a kai, to kai tsaye za a iya cewa a samu wane don shi ne yake da ƙwarewa a wannan fannin. A nan zan dakata tare da fatar za a ci gaba da liking, sharing da kuma subscribing. A huta lafiya.